Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwa, kamar da kuka sani, suna na Siyuda Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine wani application guda ɗaya na kawo mana, sai dai yana da abubuwa da yawan gaske a ciki wanda ya kamata a ce dukkan mai chatting WhatsApp ya mallaki wannan application ɗin, musamman wanda yake amfani da normal WhatsApp. Akwai abubuwan da za ga dukkan wanda yake amfani da GB WhatsApp irin yana nuna mai normal WhatsApp bai isa yayi ba, amma kuma irin waɗannan application da suke ba da dama kai ma za ka yi dukkan wani abu da mai GB WhatsApp yake yi. Saboda haka wannan application na da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon sannan ka mallaki application a cikin wayarka ta iPhone da kuma Android ɗin baki ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko shi wannan application ɗin za a je muku link ɗinsa a wajen description da wajen comment, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan nan kana buɗe za ga akwai abubuwa da yawa wanda aka amfani da shi ɓangaren WhatsApp. Sannan za a je muku link ɗin application na Android ɗin baki ɗaya, amma akwai abubuwan da wancan application na Android sannan kuma na wannan iPhone ɗin baya yi, sannan kuma akwai abin da na wannan iPhone yana yi amma na Android ɗin baya yi, amma dukkan sun ku amfani da suna na amfani. Na ƙarshen ɗan nuna muku na Android ɗin, sai ku je ku ɗauko shi baki. Bayan abu na farko shine idan kana so misali ka haɗa chatting ɗin matarka ko budurwarka ko ƙanwarka ko kuma ɗan uwanka ka ta cikin wannan application, kina ga dual WhatsApp ɗin nan. Bayan nan sai ka kana taɓa irin zaka iya taɓa yes or no ɗin nan saboda ya kawo irin abubuwan da bayan sai ka taɓa no ɗin. Kana taɓa no anan sai ka jira ga QR code ya buɗe. Je ka anshi wayar matar taka ko budurwar taka ko ƙanwar taka, sai ka nemo link device. Kana neman link device shine ga kyamara ta buɗe, to sai ka scan wannan code ɗin da to dukkan chatting ɗin su zai dawo cikin wannan wajen. Ta nan zaka iya ganin dukkan wani chatting da ke buƙata na ɗan naka ko kuma matar taka ko budurwar taka. Na gida na biyu shine akwai direct message. Direct message shine zaka iya tura mutum sako ba tare da ka save ɗin number sa. Kawai shi ma nan sai ka buɗe haka, kana buɗe sai ka rubuta number sa, sannan ka ne ka rubuta code ɗin ƙasar sa. Wanda kuke gani wannan na India ne, to sai ka taɓa wajen alamar India sai ka nemo Najeriya. Idan kuma a Niger yake sai ka nemo ɗin Niger ko kuma tutar Niger gaba ɗaya sai ka nemo code. Bayan nan kowace ƙasa ce da sai ka nemo code ɗin ƙasar. Bayan nan sai ka rubuta number, kana rubuta number ka tura wannan saƙon da yake buƙata ka tura ba tare da ka yi saving ɗin number wayar mutum ba. Nan zaka iya rubuta saƙon kawai ka yi sending ɗin. Private browser shine idan kana so ka shiga wani website sannan kana baka so su ɗauki bayanan ka saboda kana tsoron wannan website ɗin, abin da aka yi shine sai ka shigo cikin wannan application ɗin, sai ka taɓa private browser ɗin nan, nan sai ka search ɗin wannan website ɗin ta cikin nan. To idan ka yi shiga cikin website ɗin, su website ɗin ba su gane wane ne ya shiga ba. Saboda dukkan wani website ɗin ka shiga suna gane wanda ya shiga kuma bayanansa da location ɗinsa baki ɗaya. To wannan ɓangaren zaka iya chatting ko kuma ka nemi kowane website ba tare kana tsoron ana ɗaukar bayanan ka ba. Abin da ya danganci ajiye dukkan wani hoto na sirri wanda baka so kowa ya gani. Idan ka shigo cikin wannan application akwai photo vault, shine kana taɓawa za ka dama kai adadin hoton da yake buƙata. Za ga add ɗin nan, bayan sai ka taɓa, ana za ga allow access to all photos ɗin nan, sai ka taɓa gurin. Bayan sai ka ba folder suna. Bayan ka ba folder suna, ka taɓa create ɗin nan, sai ka je ka buɗe folder. Bayan sai ka taɓa add ɗin nan, bayan shine zai buɗe ma dukkan wani hotuna da suke a cikin wayar ka. Bayan sai ka adadin hoton da kake so ka ajiye kamar da kuke gani. Hanya ne zaka adadin ɗin hotuna ka ajiye su. Bayan nan duk wanda ya shiga cikin photos ɗinka ba zai ga hoton ba idan ka yi delete ɗinsa. Amma in ka dawo cikin wannan application ɗin ka buɗe photo vault ɗin nan, shi na ga hotuna, zaka iya sa folder password. Na ƙarshe shine zaka wani lokacin idan kana so ka sa wani hoto a DP ɗinka na wani lokacin zaka WhatsApp ɗin ko kuma hoton ya yi girma a wannan DP ɗin. To shi in ka shigo cikin wannan application ɗin ka shiga cikin WhatsApp cropping ɗin kana buɗe shi ne zai baka dama ka seta duka wani nau'i na hoto ya koma same girman sa kamar na DP ba tare da ka yi corrupted ɗin wannan hoton ba da muke gani. Saboda kada na ja bidiyon da tsayi shi yasa nake ɗan yin sauri. Sannan abu mai muhimmi da ya sa ma na kawo muku wannan application ne akwai emoji letter maker ɗin nan. Ma'ana ka iya rubuta sunanka, sunan kamfani ko kuma wata kalma ko sunan budurwarka, sannan sai ka haɗa shi da emoji ɗin saboda ka design ɗin chatting ɗin da kake kai da wani abokinka ne ko budurwarka ko kuma ke kina chatting da saurayinki. Kawai sai ka taɓa, ko in ce ka taɓa gida na biyu. Ka taɓa wannan gidan, kana taɓa shine zaka taɓa enter text ɗin nan. Bayan sai ka rubuta sunan budurwar taka ko sunan saurayin naki ko kuma sunan wata kalma da yake. Bayan sai ki sa Sai ki taɓa enter emoji ɗin, sai ki sa alamar da yake so a rubuta miki da ita. Dan ɓangaren love ne, zaki sa love ko kuma hoton I love. Bayan a nan kawai zaki ga generate ɗin nan. Bayan sai ki taɓa generate ko ka taɓa generate. Kana taɓa generate, sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma, za ga ya rubuta ma wannan kalmar da ka rubuta da kuma emoji ɗin da ka sa. Idan ka taɓa bold ɗin nan, shine zaka ƙara girman rubutun kenan. Za ga generate ɗin nan, shine za ga kai bold ɗin wannan abun. To ko sunan mace ne ka rubuta ko sunan saurayin ki kuma wata kalma da kuma emoji ɗin da ka sa, shine za ga ma wannan rubutun. Bayan nan zaka iya copy ɗin sa. Bayan nan zaka iya tura mutum directly ta wannan alamomin a ƙasa kamar da ka gani. Kamar da kuka gani, sun ba ku guda uku, wance sun ba mu guda uku, ɓangaren deleting da kuma ɓangaren copy da kuma ɓangaren direct tura ta WhatsApp. Wannan shine emoji letter maker ɗin. Bayan nan abu na gaba shine abin da ya kamata dukkan mu san da shi, shine stylish font, yanda aka design ɗin kowane kalar rubutu yake so ka tura mutum. Zaga wani lokaci idan mutum yana amfani da WhatsApp GB, zaga yana caccanja kalolin rubutu, zaka ta mamakin ta yake canjawa. In ka amfani da wannan application ɗin, shi ma zaka iya design ɗin kowane kalar rubutu. Bayan nan sai ka buɗe gidan. Kana buɗewa, shi ma za ka gan shi da abubuwa da yawa a ciki. So abin da aka yi shine akwai font style ɗin. Idan kana so misali ka rubuta sunan wata kalma ko kuma wani message da kake so ka tura saurayinki ko kuma ka tura budurwarka ko kuma ki tura saurayinki, za ki ga font style ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan kin taɓa, za ki ga kaloli daban-daban na font ɗin. To a nan sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Bayan ka rubuta, za ga kowane design ya zo da shi da wannan abin da ka rubuta, za ga yayi ma design kala daban-daban. Anan zaka iya sharing ɗinsa, zaka iya copy ɗinsa, sannan zaka iya direct ka tura mutum wannan alamomin guda uku a gefen kalar design ɗin da yake buƙata. Saboda kada bidiyon ya tsayi, shi yasa ba na so na nuna muku, amma tare kana taɓa, daga WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar da kuke gani, zaka tura mutum direct. Bayan nan gida na biyu, zaka font decoration ɗin nan. Bayan nan shi ma nan sai ka taɓa. Kana taɓa, shi ma zaka design ɗin, amma shi ba irin font style ɗin nan wanda muka fara shiga ba ne. Shi ma nan misali sai ka rubuta abin da yake so ya ma design ko decoration ɗin. Bayan nan za ga akwai su a nan da yawa kala kala a nan sama, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, za ka gansu a nan sun ma decoration da fulawoyi da wane ne, kamar da yadda muke amfani da 2go a shekarun baya. Shi ma nan zaka amfani da font decoration ɗin. Bayan nan abu na ƙarshe, ko in ce na biyun ƙarshe, shine sai koma baya. Bayan ka koma baya, akwai font repeater. Shine misali ka rubuta "I love you", zaka iya sa wani application ya maimaita ma "I love you" nan adadin yadda ake buƙata. Anan sai ka taɓa font repeater ɗin. Bayan ka taɓa, za ka enter text, misali ka iya rubuta "I love you". Bayan ka rubuta, za ga enter repeater ɗin, adadin yadda kake so repeating ɗin ya zo. Misali zaka iya cewa so 100 ko so 10. Bayan ka rubuta, za ga add space ɗin nan, sai ka cike shi in kana buƙata. Za ga new line, ba na ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, ɗaya a ƙasa, ɗaya a ƙasa. Ka taɓa new line ɗin. Sannan line number, idan kana so na ɗaya in ya zo ya sama number, na biyu in ya zo ya sama number 2, na uku in ya zo ya sama number 3. Ko baka so, kawai sai ka taɓa repeat ɗin nan. Kana taɓa repeat, za ga ya nuna min "I love you, I love you". Adadin kalmomin da na sa guda 10 kenan. In guda 100 ne a nan ka rubuta, shi ma nan zai zo ma da guda 100. Bayan nan idan kana so ya zo ma da jerin lambobi, shi ma nan sai ka taɓa line number ɗin nan. Kana taɓa, sai ka taɓa repeat ɗin nan, za ga ya nuno ma line number. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode. A ga dukkan wanda yake buƙata ya fara sana'ar sayar da data a farashi mai sauƙi, ya ziyarci wannan website ɗin mai suna www.kktechdata.com ko ɗauko application a Play Store mai suna KK Tech Data. Ana sayar data mai sauƙi da duka waɗansu abubuwa da ake.